Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙanwar Matata, wanda marubuciya Mira J ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bata amsa ba ta sunkuyar da kai saboda hannunsa da yake cikin nata ya riƙe gam. Jikinta ya matso sosai ya sassauta murya ya ce, ba za ki yi farin ciki ba idan na ce miki yau za ki ga su Dizanki, ‘'yan matan Kandi? Kaɗan ta ware idanunta ta ce, da gaske Salman? Ƙwarai kuwa. Na shirya tafiyar a ɓoye ne domin in burge ‘yar ƙanwata, ina fata kin yi farin ciki. Murmushi ne ya faɗaɗa a fuskarta, ta gyaɗa masa kai ta ce, na gode ya Salman. Murmushin shi ma ya ce, kar ki sake godiya wa yayanki, kin cancanci hakan ne. Wai duk wannan ƙamshi da yake ta bulbule gidan nan na mene ne? Cikin jin kunya ta ce, breakfast ne. In kai maka ruwan wanka yanzu? Lumshe idanu ya shaƙi ƙamshin ya ce, masha Allah, wannan ƙamshin kawai ya ƙosar da ni. Allah ya miki albarka Rabi'atu. Amin. Mu je ki kai min ruwan wanka first, ko kuma gwara in ci abincin kafin in yi wanka. Kawai sai mu shirya bayan mun yi breakfast, ko kuwa? To, ta ce tare da ƙoƙarin tashi daga bakin gadon da ya kwanta bayan dawowar shi daga masallaci. Ita kuwa ba ta komawa bacci daman sai ta gyara ko'ina a gidan. Sannan ta ɗora breakfast ta shiga wanka. Kafin ya tashi dai babu wani datti a gidansa sai ƙamshi kawai da daddaɗan abinci. Mayar da ita ya yi ta zauna yana bin ta da kallo ya ce, ki huta mana, haba. Tun asuba sai ka ce agogo, ko akwai wani aikin mu je in taya ki? Kanta ta girgiza masa tana jan yatsunta ya ce, to ki huta, anjima sai mu je mu yi breakfast tare ko? Murmushi kawai ta yi bata ce komai ba, haka suka yi ta zama har ƙarfe 8 na safe. Kafin ya je ya yi brush ya fito daga toilet suka fice falo gurin yin breakfast. Kwalliya sosai Salman ɗan ƙwalisa ya yi, haka Adawiyya ma, sanin ba za ta saki jiki ta yi kwalliyar da za ta bayyana cewa ita amarya ba ce. Sai ya zaɓa mata kaya da kanshi ya kuma mata umarni da yin kwalliya. Suka shiga mota sai baza ƙamshi suke yi, za a je yawon amarci da angwanci. Zuwan bazatan da ta musu da mijinta ya sa su yin farin ciki sosai. Ba su sha wuya gurin gano gidajen nasu ba, kasancewarsu maƙwabtan juna. Tamkar Salman ya san su Diza haka ya sake da su ya yi ta hira. Suna ta masa labarin school ɗin, irin ɗabi'un matarsa a school. Hakan ya sa ya ji daɗin hirar sosai. Sai yamma lis suka yi shirin juyowa bayan hotunan da suka yi ta yi da su Diza suna sanar musu su ma za su zo Gimba. Sun yi ta tambayar Ada a sirri wai a ina ta samo Salman ɗan gaye haka. Ita dai jan bakinta ta yi ta yi shiru. Har suka gaji suka rabu da ita, da suka rako su mota, Diza ta sunkuyo kunnenta ta ce, wallahi ki tashi tsaye ki riƙe wannan man ɗin. Dan idan kika yi sakaka sai dai ki ji ana yi ban da ke. Tsaf za a miki sakiyar da ba ruwa. Don haka yi na yi bari na bari. Duka Ada ta kai mata a bayanta ta harare ta ta ce, shegen manyance kawai. Lala lala, kika karya min baya? Malam Salman, ka ji matarka. Daga faɗan gaskiya sai ta dake ni? Dariya Salman ya ce, anya gaskiyar ce kuwa? Kin san wannan fa ƙanitatun ce, akwai karɓar gaskiya. Goyon bayanta za ka yi, daga kawai na ce ta maka biyayya, to bari sai na miki addu'a. Sai na miki addu'a Allah ya haɗa shi da ‘yan mata ‘yan kidnapping su sace miki shi. Da ma dai kin bar addu'arki don ba za ta karɓu ba, ko ƙanwata? Sunkuyar da kanta ta yi cikin jin kunya suka mata dariya. Zubi ta ce, munafurci dai, kya ji da shi. Suka sake dariya, Ada ta harare ta ta yi kwafa tare da ɗauke kai. Zubi ta sake cewa, mu gamun ai za mu zo Gimban, kin san mu dai. Salman ya yi dariya ya buɗe mata mota yana cewa, to ƙawayenmu, mu za mu wuce, sai mun gan ku insha Allahu, muna nan zuwa. Allah ya kiyaye hanya. Ban kwana suka yi kafin suka ɗau hanya suna kewan juna. Tunda ta kwanta don yin barci take tunanin maganar Diza. Ta rasa dalilin da ya sa maganar ta tsaya mata a rai. Sai juye-juye take yi, da ƙyar bacci ya shammace ta ya ɗauke ta. Kanta a sunkuye yake yayin da take durƙushe a gaban shugabar tasu. Sauran jama'ar kuma suna kewaye da su cikin irin shigarsu ta matsafa.
Wata ƙwarya ake ta zagaye mata a kanta tare da sambatu irin nasu. Ana gama sambatun wuta ta tashi a kan ƙwaryar ta yi rimi ta dinga ci balbalbal har ta mutu da kanta, sannan aka sheƙa mata ruwan jinin da ke cikin ƙwaryar a jikinta gaba ɗaya. Wani tartsatsi ya tashi daga jikinta tamkar tartsatsin wuta. Cikin maɗaukakiyar muryar da take dukan kowace kusurwar jejin ta fara jawabi. Kamar yadda kika buƙata, na ba ki super power, ki je ki ɗauki fansarki a kansu. Kar ki sassauta musu har sai tsananin fushina ya tabbata a kansu. Amma ki sani sakamakon aikinmu mai girma ne kuma ba a jayayya. Ta buga wata mahaukaciyar dariya. Ja da baya take yi tana kallon su yayin da suke ƙyalƙyale mata da wata irin dariya marar daɗin ji. Haƙoransu zago-zago suna fitar da jini, haka ma faratun hannayensu. Gashin kansu a tsaitsaye kamar ciyawa, sai zaro idanu suke yi kamar za su zazzago ƙasa. Kwata-kwata ba su da kyan gani domin sun isa su zautar da mai ƙaramin ƙwaƙwalwa idan ya gan su. Musamman wanda bai da lokacin yin azkar a rayuwarsa. Duk da irin munin kamarsu hakan bai hana ta gane ‘'yar uwarta a cikinsu ba, musamman kasancewarta a gaba a cikin zugar. Buɗe baki ta fara yi wuta tana fitowa tana rima a bakinta kamar ‘yar bori, yayin da take tunkaro ta tana wani irin kuwwa mai ƙarfin gaske. Salati ta fara yi tana ƙara ja da baya a firgice tana ganin wutar ya yi ruri ya yi ruri. Ya mutu murus kamar ba ta tashi ba, sai ga wata iriyar macijiya tana fitowa daga bakinta tana bin hannunta. Ta fara ƙyalƙyala dariya tamkar mahaukaciya kamar ba ita ba ce macijiyar take fitowa daga bakinta ba. Macijiyar tana gama fitowa ta ɗaga hannu da macijiyar take sama tana jijjigawa. Kamar ƙiftawar idanu ta narke ta zama wuƙa mai kaifin tsiya. Ta daka tsalle ta hau gadon, sai ganinta ta yi a kan ruwan cikinta da wuƙar tsirara tana zaro harshe. Cikin ihu sosai ta ce, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Tamkar takarda haka ta tashi sama ta yi juyi sosai ta dawo ta bugu da jikin bango. Sai ga jini hanci da baki. Ta kasa tasowa daga ƙasa balle ta yi wani yunƙuri, sai haki da take yi tana zaro idanu. Ita kuma Ada kanta a duƙunƙune yake cikin filo. Sai rawar jiki take yi tana ƙara maimaita kalmar. Ganin an ji wa abokiyarsu rauni ya sa suka buɗe wuta a tsakanin yatsunsu a kan Adawiyya, sai dai wutar tana zuwa take dawowa. Saboda har yanzu kururuwar da take yi tana maimaita waccan kalmar. Da gudu Salman ya shigo jin ihunta, ganin abin da ke faruwa ya matuƙar firgita shi. Daidai daidai ƙara tasowarta kenan tamkar jemage a matuƙar fusace ta saita wuƙar daidai makwarkwaɗarta ta taho. Salman ya yi ihu yana cewa, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Ya tare ta da duka hannayensa, wani irin komawa ta yi da ƙara mai ƙarfi. Gaba ɗaya suka tarwatse kamar iskar guguwa suka watse. Ƙarar tarwatsewar ya sa Adawiyya sake zindima ihu ta rungume Salman tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A razane ta farka daga barcin da take yi, ta haɗa zufa sharkaf. Sai salati take yi. Salman da yake falo ma daidai farkawarta ya farka da salati domin mafarkinsu iri ɗaya ne. Da gudu ya tashi daga shi short trouser da ke jikin shi ya shige bedroom ɗin. Ganinsa ya sa ta sauko daga gadon da gudu, ya buɗe mata hannunsa ta faɗa jikinsa ta ƙanƙame shi. Tare da fashewa da kuka, zuciyarta sai harbawa take yi fat fat fat. Da ƙyar ya tattaro busasshen yawun bakinsa ya jiƙa maƙoshinsa, cikin rawar murya ya ce, "Rabi'atu, mene ne?" Yana tambayar tare da bin ɗakin da kallo don ya tsorata da abin da mafarkinsa ya nuna masa. Cikin kuka ta ce, "Ya Salman, za su kashe ni, za su kashe ni, ka kai ni gurin innata." Yanzun kam ya fahimci irin mafarkin da ya yi ta yi don bai ga komai a ɗakin ba da zai nuna abin ya faru da gaske ne. Hakan ya sa ya bar shi a mafarki ya ja ta suka zauna a bakin gadon. Ya ɗaura ta a kan cinyarsa ya kwantar da kanta a ƙirjinsa ya kasa magana don bai san wace maganar ya kamata ya yi ba a yanzun. Banda bugawa da zuciyarsu suke yi babu mai kyakkyawan motsi don ita Ada ƙanƙame shi ta sake yi cikin matuƙar tsoro da firgici take cusa kanta a jikin shi. Hoton abubuwan suke ta gifta mata a idanu, gani take yi kamar ba mafarki ba ne. Shi ko a gurin shi Hafsat da ya gani ƙiri-ƙiri cikin shigar tsafi ne ya fi komai ɗaga masa hankali da kuma ɗaure kai.
Hafsat ta shiga ƙungiyar asiri kenan? Ko me hakan yake nufi? Kai ina! Duk da Hafsat ba ta da ɗabi'un ƙwarai, amma ba za ta iya shiga ƙungiyar asiri ba sam. Waɗannan tunanin ya yi ta yi har lokaci ya ɗan ja ya samu nutsuwa, amma ita fa Ada har yanzu a firgice take. Jikinta ma bai bar rawa ba. Addu'o'i ya fara tofa mata har sai da ya ji ta daina rawar jiki. A hankali ya ce, "Rabi'atu." "Na'am." Ta amsa, "Ki kwanta ki yi baccinki, babu abin da zai sake faruwa, kin ji?" "Tsoro nake ji," ta ce tare da kwaranyar da hawaye. Ya ɗago fuskarta yana bin ta da kallo cike da tausayinta ya ce, "Kar ki ji tsoro, Allah na tare da ke." "Ba zan iya bacci ba, ka kai ni gurin innata kawai don Allah." "Dare ya yi fa, ki bari safiya ta yi, na miki addu'a. Babu abin da zai same ki." "To don Allah ka yi haƙuri ka kai ni gidanku. Wallahi tsoro nake ji, ba zan iya ƙarasa kwana a nan ba." Lallai abin babba ne. Ya tabbata ita ma ta gane Hafsat a mafarki. Tunda ta ƙi cewa a kai ta gidansu. Tunanin Salman kenan, amma don ya gwada ta ya ce, "To ko za mu je wurin su Umma?" Bai rufe baki ba ta yi saurin cewa, "A'a, kar ka kai ni don Allah." Hannunsa ya sanya yana share mata hawayen idanunta. Hankalinsa ya ƙara tashi, cikin sigar lallashi ya ce, "To shi kenan, mu kwanta tare a nan. Babu abin da zai zo ya taɓa ki gobe, sai in kai ki gurin innar ko?" "To," ta ce cikin marainiyar murya tana bin ɗakin da kallo. Kwanciya suka yi tana jikinsa gam, ko kyakkyawan motsi ta hana shi, sai rarraba idanu take yi. Sai da ya sa ta rufe idanu yana sake tofe ta da addu'a kafin suka samu bacci ya zo ya yi halin nasa na sata ya sace su. Duk son aiki irin na Ada, yau kasa fita ta yi balle ta ɗora breakfast. Duk inda Salman ya sa ƙafa tana biye da shi. Don yau ko masallaci ta hana shi fita. A gida ya musu jam'i, shi ya karɓi dukkan ayyukan da ta saba yake yi. Tana jin motsi za ta tsorata. Ko wanka ta kasa yi, ta hana Salman ya yi shi ma. Ganin tsoron ya yi yawa ya sa ya zaunar da ita, ya umarce ta ta ɗaga hannayenta sama irin yadda mai addu'a yake yi. Ya dinga faɗa mata addu'o'i tana yi har sai da ta kammala, sannan ya ce ta shafa a jikinta. Ta kuwa shafe tas kamar tsohuwa ta samu mai gurguwa. Tana jikinsa ya kira sallah a bedroom. Tana jikinsa ya ji kira. Ya fito falo ma ya kiran sallah a bedroom, ya fito falo ma ya kira. Har tsakar gida sai da ya kira wa sallah sannan ya tsayar da janareto. Kasancewar ba wutar NEPA, ya yi playing Ƙur'ani cikin Suratul Baƙara a DVD, sai a lokacin ta samu nutsuwa. Har ta yi breakfast ɗinta, ta ɗora musu ruwan wanka suka yi, suka shirya kansu tsaf da su. Ya kashe komai sannan ya kamo hannunta suka fice daga gidan, ya kulle ƙofar da key. Suna shiga mota ya kalle ta, ya ga ta yi wata iri haka kamar wacce ke jinya. Murmushin ƙarfafa gwiwa ya mata ya ce, "Bai kamata ki saka tsoro a ranki irin haka ba. Ke da kike da Ƙur'ani kuma kin yi imani da shi." "Na gode," ta ce tare da yin murmushin ƙarfin hali ita ma. Amma abubuwa da yawa sun jibge mata a brain, don kamar yadda Salman ya yi tunanin ko Hafsat tana ƙungiyar matsafa, haka ita ma take wannan tunanin. Duk da bata san Gimba sosai ba, amma ta san hanyar da ya bi ba za ta kai su gidansu ba. Bin hanyar take yi kawai da idanu har suka iso ƙofar wani madaidaicin gida, ya faka motar. Ya kalle ta ya ce, "Insha Allahu ko ma mene ne ba zan bar shi ya yi tasiri a jikin amaryata ba. Zan yi duk abin da bai saɓa wa Allah ba ganin ya koma inda ya fito." Kallon da yake binta da shi ya sa ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ya yi murmushi ya buɗe ƙofar motar ya fice tare da zagawa gurinta ya buɗe mata ta fito. Yana ji wasu suna gulmarsa, ka gan shi? Ko kunya, ya auri ƙanwar matar shi. Wasu dai ba su san abin kunya ba. Ada ma ta ji abin da suka ce, ta kalli cikin idanunsa sai ta ga shi kam murmushi yake yi abinsa. Yawu ta haɗiye don jiƙa maƙoshi kafin ta ankara ta ji ya sumbaci lips ɗinta da kumatunta, ya rungumo ta jikinsa yana dariya. Idanun shi a kan mutanen ya ce, "I love you, wife," tare da shafa bayanta tamkar wawaye suka zama gurin kallon su. Shi kuwa ya kashe musu idanu sannan ya raba jikinsa da nata. Ya ɗan ɗaga murya kaɗan yana kallon idanunta ya ce, "Wanda ya isa shi ma ya yi haka ko, my wife?" Kallonsa kawai take yi ta kasa magana, ya shafi kumatunta ya kama hannunta.
Suka shige cikin gidan malamin da suka zo. Duk abin da ya gani a mafarki ya faɗa wa malam, amma bai kama suna ba. Ita ma Adar haka ta zayyano ba tare da ta faɗi suna ba. Sai dai ta yi mamakin yadda suka yi mafarki iri ɗaya lokaci ɗaya kuma a rana ɗaya. Murmushi malam ya yi ya ce, wannan ba matsala ba ce mai girma, daga yau insha Allahu babu wani shaiɗani da zai iya shiga gidanku balle ya firgita ku. Duk shaiɗanarsa ko waje kuka fita babu yanda zai yi da ku matuƙar kuka yi abin da zan faɗa, to sai gani sai hange tsakaninku da ko ma waye. Cikin farin ciki Salman ya ce, alhamdulillah, mun gode sosai. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.